أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ba mu izini muka halarci wannan ainihin juma'a inda muke zaman jiran lokacin sallar juma'a. Allah Ubangiji ya ainihin karɓa mana ibadunmu baki ɗaya. Shi ne kafin mu taɓa maudu'in da za mu taɓa, kowane lokaci ana ainihin jawo hankalin mutane da zuwa masallacin juma'a da wuri. Zuwa masallacin juma'a da wuri yana da fa'ida, yana da muhimmanci sosai. Daga cikin mahimmancinsa da fa'idarsa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta mana ko kuma ya ainihin sanya mana zuwa juma'a daga wannan categories zuwa wannan, zuwa wannan, zuwa wancan, hawa hawa ne. Allah ya ce mana duk wanda ya zo juma'a a sa'a na farko, ladan da zai samu shi ne kamar ya sai raƙumi, ya yanka shi, ya feɗe, ya yi sadaka da naman shi gaba ɗaya. To kamar haka ne zai samu ladan. Kun ga mutanen da za su samu naman ainihin raƙumi ɗin nan suna da yawa, haka ne ko? Wannan kenan. Sannan kuma wanda ya zo a sa'a na biyu, kamar wanda ya sai saniya ne, shi ma ya yanka, ya feɗe, ya kacaccala naman, ya yi sadaka da shi. Kun ga wanda ya sai sa da wanda ya sai raƙumi, waɗanda za su amfana da naman saniya ba su kai wanda za su amfani da naman raƙumi ba. Ina jin naman raƙumi ya fi yawa a kan naman sa. Shi ya sa manzon Allah ya kawo haka fifikon ke. Kashi na uku kuma, idan ka zo a sa'a na uku, kamar ka sai rago ne ka yanka shi, kai sadaka da naman, ka ga kai ba ka kai kamar wanda ya sai saniya ya yanka ya sadaka da shi ba. Ina fata gane. Kashi na huɗu, wanda ya zo a kashi na huɗu, kamar wanda ya sai kaza ne ya yanka, ya yi sadaka da namanta, zai yi daidai da wanda ya sadaka da rago? Kun ga ba zai yi daidai ba ko? A kashi na huɗu kenan. Kashi na biyar na ƙarshe shi ne wanda ya zo a wannan lokacin kamar wanda ainihin ya yi sadaka, ya sai kwai, ya dafa.
Ya ba da kyauta. Jama'a, zan yi tambaya: da wanda ya sadaka da kwai da wanda ya sadaka da rago, za su yi daidai? Eh? Kuma ba za su yi daidai ba ko? To da wanda ya sadaka da rago da wanda ya sadaka da raƙumi za su yi daidai? Kun ga akwai bambanci ko? Saboda haka ta yadda ka zo a sa'an da ka zo shine ainihin Allah zai baka lada daidai gwargwadon yadda ka zo. Sannan idan baka zo a kashi na biyar ba, ba ka a kashi na farko, ba ka a kashi na biyu, ba ka a na uku, har na biyar ba ka a ciki. Lokacin da liman kenan zai hau mimbari. Idan liman ya hau mimbari, dama kowane ƙofofin masallacin Juma'a, manzo Allah ya gaya mana akwai mala'iku suna rikodin waɗanda suke shigowa masallacin. Zarar liman ya hau mimbari, sai su naɗe takardunsu, sun gama ɗaukan atanda na ranar. Ina ɗalibi ya san muhimmancin atanda. Ina fata gane, duk wanda yake karatu ya san muhimmancin ɗaukan attendance. An ɗauki sunan ka ranar ka zo, ka zo da wuri, kana cikin waɗanda suka zo. Bayan haka ba za a ɗauki sunan kowa ba, su ma mala'iku za su shigo cikin masallaci su zauna domin su ji mene? Su ji huɗuba. Saboda haka a kowane lokaci ana jawo hankula mutum ya rinka zuwa masallaci da wuri domin ya samu irin waɗannan garaɓasa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa mana ibadunmu baki ɗaya. To, mu aje wannan. Abin da za mu yi bayani a kai shi ne ashirku wal kufur, shirka da kuma kafirci. An san shirka ko? Shirka shi ne haɗa Allah da wani a wajen ibada. Ina fata gane. A wajen ibadanka ka haɗa Allah da wani. Kafirci kuwa shi ne kangarewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai malam ya ce ashirk an yaj'ala ma'a Allah ilahan akhar. Shirka, kamar yadda na ce, shine haɗa Allah da wani a wajen bauta. Wa huwa akbarul mubiqat. Kuma shirka yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da suke halakarwa. Ɗaya daga cikin abubuwan da suke halakar da mutum a rayuwarsa da kuma gobe kiyamarsa. Allah ya kare mu da shirka. Sannan ya ce au an yatawajjahu bil ibada, shine mutum ya zai yi ibada amma sai ya yi don a gani cewa shi mai ibada ne, yana fuskantar da ibadarsa ga mutane domin su gani, su yaba masa, ko kuma su ce mai ibada. Aw yudafuha ila ghayrillah, ko kuma duk abin da aka jingina ga Allah wanda ba Allah ne ya ce a yi, aka jingina shi ga wani Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka an yasta'ina bi ghayrillah wal ibadati billah, kamar mutum idan zai nemi taimako ya nemi taimako ga wani Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina fata an gane. Ko kuma idan zai yi ibada ya bauta ma wani Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ba Allah ba. Aw an yad'u ghayrahu, ko kuma ka zo addu'a ka roƙi wani Allah ba Allah ba. Duk waɗannan su ne ake kira menene? Shirka da Allah, haɗa Allah da wani. Haɗa Allah da wani. Ka zo bautan Allah sai kai kana yi bautan Allah amma kana haɗa, kana tunanin mutane su gani su yabe ka. Ko kuma ka zo roƙon Allah tabaraka, ko ka zo roƙon wani ka haɗa shi, ka roƙe shi abin da Allah ne ke badawa. Ina fata gane. Kamar misali wani abubuwa da wanda ke da hikaya ne kawai, wannan ba wani ne ya zo da keke yana gangarowa a gangara, sai burki ya karye masa, sai yana gangara da keke, sai yana "Shehu ya gyara, Shehu ya gyara", sai da ya faɗi ce a Shehu ma bari.
Kun ga wannan Allah ne ya kamata ya ci, Allah ya taimake shi. Misali ne kawai na yi wannan, ba wannan ba. Ina fata gane. Saboda haka shirka da Allah shine abin da ya kamata ka roƙi Allah, ka roƙi wani. Duk abin da ya dace Allah ne za a roƙa, ka je wajen wani ka roƙe shi, matacce ne ko rayayye ne, ya ji ka ko bai ji ka ba, wannan ya zama shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina fata gane. Shirkan nan kuma akwai shirka kala biyu. Akwai shirkul akbar, akwai kuma shirkul asghar. Shirkul akbar wa huwa mukhrij min al-millah. Shirka babba ita wannan tana fitar da mutum daga musulunci gaba ɗaya. Da zarar ka yi shirka babba, to mutum ya fita daga mene? Daga musulunci. Wa hadha ya'ti bi ibadati ilahin ghayr. Wannan kuwa yana zuwa ne da bauta ma wani Allah ba Allah. Matuƙar ka sanya wani abu ka aje shi a gabanka shine kake bauta masa ba Allah ba, to wannan ya fitar da mutum daga musulunci. Ina fata an gane. Mutum ya aje mutum mutumi ko kuma ya aje wani abu wanda yake sai ya je ya bauta masa kullum, yadda ake bautan Allah haka yake bautan wannan abu ɗin. To ko da yana bautan Allah, to ba musulmi ba ne. An gane ko? Aw idda'i ba'd ma lillahi min sifati kamal, ko kuma mutum ya iddi'ai, wato ya tabbatar ma kansa abin da Allah zai yi wancan ma yana. Duk abin da Allah yake yi na rayawa, na ba da arziki, na ba da lafiya, ko menene Allah yake yi, to abun bautan nan nashi ma yana yi. Kai ikirarin haka ko da baka bauta mishi ba, to shi ma wannan ya fitar da mutum daga musulunci. Aw shirku da'awa shine sai ko kuma shirka na addu'a, yadda kake roƙon Allah ya taimake ka in za ka fita da safe, haka ma sai ka biya ta gunkin ka ka roƙe shi ya taimake ka da safe za ka fita. Ina fata an gane. Sai shirkul asghar. Shi kuma shirkul asghar shine wanda baya fitar da mutum daga cikin musulunci, sai dai la yakhruj min al-milla, shi baya fitar da mutum daga musulunci. Wa in kana sahibuhu ala khatar, ko da shike dai mai yin sa yana cikin haɗari babba na ainihin fita daga musulunci din, to amma bai fitar da shi musulunci ba. Mithlu al-khalf bi ghayri Allah, misali shine mutum ya rantse ba da Allah ba. Na rantse da kabarin wani, na rantse da rawanin sarki kaza, na rantse da abu kaza ba Allah ba. Wannan ma shirka ne, amma shirka da ba ta fitar da kai musulunci ba. Sai dai mutum yana ne yana hatsari, akwai hatsari babba akan irin wannan. Ina fata gane. So da yawa za ka ji wani ya ce na rantse da rawanin kaza, haka ne ko? Na rantse da kabarin babana wane kaza, ko kuma shehin sa kaza. Wannan hatsari ne babba, mutum ya rantse da wani abu ba Allah ba. Duk abin da ka rantse da shi ka yi shirka. Ina fata gane. Allah kada yake rantsewa da shi. Aw yastatiru riya, ko kuma mutumin da yake bayyana riya, duk ibadan da zai yi yana son shi ibadan nan wani ya ga cewa yana yi. Ba zai taɓa yin ibada shi kaɗai da zuciyar shi ba, sai ya tabbatar ga mutane sannan yake wannan. In kuma ya zo yin shi kaɗai ne, za ka ganta ya yi yadda ya ga dama. Amma idan ya zo yin ibada a cikin mutane, za ka ga yana nutsuwa, yana yi da kyau don a ce kai ya iya. Wannan shi ma shirkun asghar ne. Aw yaqulu al-insan, ko kuma mutum ya ce Ista'antu billah wa bika. Ista'antu billahi wa bika. Na dogara ga Allah sannan na dogara gare ka. Kun ga wannan sau da yawa mutane suna yin shi ko? Musamman wanda ya zo neman wani abu a gare ka, wallahi na dogara ga Allah sannan na kuma dogara ga kai. Ista'antu billahi wa bika, na dogara ga Allah da kai. Kaga ka haɗa Allah da wannan bawan Allah da kace ka dogara da shi. Daidai matsayin su mene? Matsayi ɗaya ne. Kun gane ko? Ko kuma tamattu ala Allah wa alayka, shi ma dai kamar na dogara ne, na dogara ga Allah da kai. Aw hadha irda'an lillah wa irda'an laka, ko kuma ka ce wannan yardan Allah ne kuma da yardan ka, wannan yardan Allah ne da yardan ka. Kuma shi ma wannan menene? Riya ne. Waɗannan kalmomi duka wanda ka gaya musu kayi riya, ai kayi mene? Shirka, abubuwan kayi shirka wanda take shirkul asghar. Ga yadda ake cewa in za ka ce ista'antu billah wa bika, ba haka za ka ce ba, sai ka ce ista'antu billah thumma laka thumma bika. Na dogara ga Allah sannan na dogara da kai. Amma wancan na farko cewa kai na dogara da Allah da kai, kun gane bambancin? Na dogara ga Allah da kai shine shirka. Amma ka ce na dogara ga Allah sannan na dogara da kai, sannan ka kawo summa sannan kai, wannan babu ne. Ina fatan gane. Saboda haka waɗannan duka abubuwa ne na shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kafaratu khalfi bi ghayrillah an yaqula la ilaha illallah. To idan ka faɗi wancan kalma, to abin da zai kankare maka shi shine, zai sa Allah ya yafe maka shine ka ce la ilaha illallah, ko ba kalmar shahada shine kafaran wancan kalman da ka faɗa, na dogara da kai sannan na dogara ga Allah da kai. An gane? Sannan al-kufru kufrani, sannan kafirci din da muka yi bayani, shi kuma kafirci shi ma kala biyu. Akwai huwa akwai kufrun akbar, kafirci babba, wa huwa mukhrijun min al-milla, shi ma wannan yana fitarwa ne, yana fitar da mutum daga musulunci, kafirci babba. Wa yakuna bi ahli nawaqid al-iman, shi kuma kafirci shine mutum ya warware ɗaya daga cikin abubuwa na imani, arkanul imani sitta, daga ɗaya daga cikinsu ka ce ba ka yarda da ɗaya ba. Imanu billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadri khairihi wa sharrihi. Ɗaya daga ciki ka ce kai ba ka yarda ba. Imani da Allah, ce da imani da ainihin littattafan Allah, da imani da mala'ikun Allah, da imani da ranar ƙarshe, da imani da ainihin kaddara mai kyau ko mara kyau, ka ce kai baka yi imani da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda shida ba. To shikenan mutum ya fita daga ainihin mene? Musulunci, ya kafirta. Ka inkari la, ko kuma mutum ya yi inkari kai akwai ma Allah ko ba Allah. Ina fata an gane. Kai ta tunanin kai mutanen da suke cewa akwai Allah, kai da sai suke ma kuwa. To shi ma mutum ya wannan kalmar ta fitar da shi daga mene? Daga musulunci. Ina fata an gane. Au nabi, ko kuma ɗaya daga cikin annabawa, ce baka yi imani da ɗaya daga cikin annabawan nan guda 25 da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo a kissarsu a cikin Alƙur'ani, ka ce baka yi imani da ɗaya daga cikinsu ba. Aw ghayru zalika min masail al-ghaib, ko kuma Abubuwa na gaibi, a ce ai akwai ainihin aljanna, akwai wuta, ai gaibu ne ko? Ba wanda ya taɓa zuwa ya dawo gaya mana cewa eh lallai akwai wuta, akwai aljanna. Mun yarda da shi, mun yi imani da shi. Sai ka ce kai wannan gaibi ne, ni ban yarda ba, sai na gani. Ko kuma duk wani abun gaibi da Allah ya ce wannan gaibi ne, Allah ya ɓoye shi, ka ce kai baka yarda da gaibi ba. Ina fata gane. Sai ka gani dole dole, lalle lalle, sannan ka yi imani da shi. Wannan ma yana fitar da mutum daga ainihin musulunci. Aw inkar ma huwa ma'lum min ad-din bi daruriyya, ko kuma mutum ya inkari daga ɗaya daga cikin abubuwan da suke na addinin musulunci ne, farillan musulunci ne. Ina fata gane, ka ce kai baka yi imani da sallah ba, kai baka yi imani da azumi ba, ko kai babu wani zuwa aikin hajji, wahala ne kawai ake zuwa yi. Ina fata gane, ko kuma baka yarda da zakka ba. Duka waɗannan in mutum ya yi inkari da abu ɗaya daga cikinsu, to shi ma wannan ya bar musulunci. An gane wannan? Aw tahrimi ma ahalla Allah, ko kuma mutum ya haramta abin da Allah ya halatta. Duk abubuwan da Allah ya halatta sai ka ce kai a wurinka haramun. Ina fata gane. To shi ma wannan fita ne daga cikin musulunci. Aw tahrim ma harrama Allah, ko kuma halatta abin da Allah ya haramta. Abubuwan da Allah ya haramta ya jera su da yawa, ya fice su. Ka ce ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ya haramta kai halal ne a wurinka. Ina fata an gane. Misali ce shan giya halal ne ni a wurina, zina halal ne ni a wurina misali. Duka wannan ya fitar da mutum daga musulunci. Ina fata an gane wannan. To irin waɗannan abubuwa gaba ɗaya suna fitar da mutum daga cikin musulunci ba tare da wani ainihin kokonto ba. Saboda haka abin da ya sa muke kawo waɗannan shi ne mutum ya kiyaye harshensa, ya kiyaye abubuwan da zai magana a kansu da abubuwan da zai furta duk inda zai yi magana. Ina fata an gane. Sannan wa anwa'ul kufr, nau'o'in kafirci. Kufur asgar kai, kafirci ƙarami kuma shine wa huwa kufrun dunan kufr, shine kafircin da bai kai kafirci ba. Akwai lokacin da wani zai aikata wani abu sai a ce ai wannan aikin kafirci ne, amma bai fitar da mutum daga musulunci ba. Ina fata an gane. Wa huwa kufrun la yakhruju min al-millah, shine kafircin da baya fitar da mutum daga ina? Daga musulunci. Wa yusammi kufrun nifaq, ana kiran wannan kafirci na kafircewa ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka kafircewa ni'ima daga cikin ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa minhu kufrani al-ashir, shine daga ciki akwai kafircewa ainihin ni'iman da tarayya ta haɗa ko kila da matanka ko da wanda abokin zamanka, abubuwan da yake ba ka rinka kafirci, ka rinka ganin kai ba wani abu da abokin zamanka yake maka. Ina fata an gane. Daga ciki kuma akwai khalfu bi ghairillah, shi ma rantsuwa ba don Allah ba, ka rantse ba don Allah ba, shi ma yana ainihin zama kufurun nifaq. Sannan wa'azin jar, da kuma cutar da maƙoci. Cutar da maƙoci shi ma yana ɗaya daga cikin kufurin nifaq. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce wallahi manzo Allah bai gushe ba yana mana wasiya akan ainihin maƙoci har sai da muka yi tsammanin maƙoci idan ya mutu maƙocinsa zai gaje shi. Ina fata an gane. Saboda haka cutar da maƙoci kafirci ne ƙarami.
Wato kafirci ne na butulcewa ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan wa qat'ir rahim, yanke zumunta. Yanke zumunta ma yana ɗaya daga cikin kufurin nifaq, domin shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa idan mutum yana son ainihin a tsawaita masa rayuwarsa kuma a yalwata masa arzikinsa, to ya riƙa sada zumunci. Ina fata gane. Manzon Allah ya ce kun ga wannan zumunci an ciro shi ne daga rahamata, saboda haka ku rinka sada zumunci. An gane wannan? Sannan abu na gaba, wa qitalul mu'min, kashe mu'mini, kashe mutum mu'mini, wanda yanzu a rayuwar nan ya zama ruwan dare ko a kashe mutum ya kashe ɗan uwansa mumini, mutum ya kashe ɗan uwansa mumini ba wani abu ba ne a wajen shi. To shi ma kufurin nifaq ne, kafirci ne na ainihin mutum ya kafirce wa ni'imar Allah. Wasu babu ko kuma zagin mutum musulmi, mutum ya rinka zagin mutane musulmi, zagi irin na fitan hankali. Sannan wa tarkin salat kasilan, ko kuma wanda yake barin sallah da kankan, ya mai kasala yana barin sallah, to shi ma wannan menene? Kufurin nifaq. Ila akhir hadhihi al-ma'asi wa sahibuha ala shakk yarfa. Saboda haka irin waɗannan sabon Allah ɗin duka, malam ya ce kafirci ne wanda yake baya fitar da mutum musulunci, amma ya kafirce wa ni'iman Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Waɗannan su ne ainihin kafirci, abubuwa na kafirci ƙarami, kufurin nifaq. Da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin amsa mana ibadunmu, mai gafarta mana zunubanmu. A ganin lokaci yayi, za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.